Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Gidan Gwauro kashi na 18, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Isarsa gidan ke da wuya mai gadi ya ga Asad yana driving da kansa. Mamaki ya kama shi, yaushe Asad ya koma haka da kansa yana driving. Ashe zargin iyayen Ihsan ya zama gaskiya cewa yaudarar SA shi yasa ya shirya ƙarya aka sace shi a wajen dinner. Hon Asad ya danna da ƙarfi, sannan mai gadi ya dawo daga tunanin da ya lula. Ya wangale masa gate ya shiga da motarsa ciki. Bayan ya yi fakin, Asad ya fita da kansa suka gaisa da mai gadi, wanda a baya ko kallon mai gadin bai. Mai gadi ne masa iso har cikin falon, ya sallama suka amsa. Dama su ba su yi tunanin Asad da gaske kidnapping ɗinsa aka yi ba, kawai yaudara ce ya shirya. Duka 'yan gidan su Ihsan suna falo, har babban su da ummansu tare suke zaune ana hira. Ihsan tana zaune riƙe da jariri a hannunta tana jijjiga shi har ƙasa Asad ya duka tare da gaida iyayen Ihsan. Baki suka taɓe suka amsa masa cikin wulaƙanci. Ihsan kuwa wani kallon banza ta ɓallawa Asad. Cikin sanyin jiki Asad ya ce, "Umma, ku yi haƙuri ku saurare ni. Na san ban kyauta ba, wanda kuma ba laifina ba ne." Kafin ya rufe baki babban Ihsan ya dakatar da shi ya ce, "Dakata malam, mu za ka raina hankali, ba mu buƙatar mu ji komai daga gare ka. Allah ya taimake mu da ba a ɗaura auren ku ba. Kai da Ihsan ka gudu, mu za ka raina hankali, ana gobe ɗaurin aure ka arce, yanzu za ka dawo ka faɗa mana ƙarya." Umman Ihsan ta ce, "Dama sai da aka faɗa mana, sai da kishiyar uwarka ta faɗa mana. Mu taka a sannu, kai mai yaudari ne, babu Allah a gabanka. ‘Yan uwanka ma haka suka faɗa mana gaskiya muka ƙi yarda. Saboda haka Ihsan, ranar da ka gudu washe gari muka haɗa ta da Safwan ɗan yaya. Da aka ɗaura musu aure, ga zahiri ka gani wannan ɗan Ihsan ne da ta haifa, wankan gida ta zo. Ba mu haɗa zuriya da jinin arna a arnan ma, kai azzalumi ne, saboda haka ka bar mana gida can ka ƙarata." Bakin ciki da mamaki ya kama Asad ya ce, "Wallahi ba haka ba ne Umma, ku saurare ni." Yayin Ihsan ya ce, "Wallahi ba mu da lokacinka kuma ba za mu saurare ka ba." Asad ya kalli abar ƙaunarsa Ihsan ya ce, "Ihsan, ke na san har yanzu kina sona, ba za ki min haka ba, ki bari na miki bayani." Wani wawan tsaki Ihsan ta ja a wajen, "Malam, babu ƙwayar sanka a raina, yanzu mijina shine ruhina. A tunaninka yanzu ana soyayyar gaskiya? Ai ta ƙare. Ni bari ka ji, dama can kyawunka da kuɗinka na so ba kai ba, yanzu ai an daina yayin soyayya ta tsakani da Allah. Da ne aka yi wannan haukar, yanzu kan mage ya waye, zaman aure ma kawai tangal-tangal ake da shi, kamar yadda ka gani na rufe shafin rayuwarka." Asad ya yi murmushin yaƙi ya ce, "Ƙarya ke Ihsan, har yanzu ana soyayyar gaskiya tunda ba za ku saurari uzurina ba. Ni Asad ban gaji wulaƙanci da raini ba." Asad ya kalle su ya ce, "Dan an ce ana son ‘yarku har wata yarinyar kirki ce da ku, da na san sakayyar da za ku min kenan, ba zan ma zo ba." Asad ya juya ya bar gidan cike da haushin rashin mutunci. Tun Nabila tana sa ran ganin Asad har ta cire rai, kwananta 5 da aure ba ango ba labarin shi. Maryam mai awara ƙawar Nabila ce ta yi wa Nabila waya za ta zo ganin gidan amarya. Nabila ta gama girke-girkenta ta ci gayu tana falo tare da Nazi'a suna kallo. Maryam ta shigo da sallama. Hannu biyu biyu Nabila ta tarbe ta cikin mata. Ta cika mata gabanta da kayan ci da na sha, sannan Maryam ta zaga ko ina na gidan ta sha kallo ta ce, "Wow ƙawata, wannan irin aljannar duniya haka. Ina angon mu gaisa, masha Allah."
Allah ya sanya alkhairi, Nabila. Nabila ta ce, ai tun da na miki ta yi a farko kika ce ba kya so. To kuwa ke da ganin sa sai dai a hoto. Waya Nabila ta nuna mata ta ga Asad a wallpaper. Sai da Maryam ta ciji yatsa tare da ɗimbin da na sani. Tun farko da ta amince da tayin Nabila. Nabila wayarta ta fusge ta ce, kar ki lashe min kurwar miji, kin wa kanki Maryam. Nabila ta furta tana gwada yadda Maryam ke magana har da wani cewa Nabila ai da ke dace. Ina jin ki ke ga 'yar iska ko yanzu kuma kin ga hotonsa sai wani kwalalo ruwan goron idonki kina kallon shi. An ga ɗan santalele. Dariya Maryam ta yi ba shiri ta ce, ba ki da mutunci Nabila. Kalan idon na ne ruwan goro? Duk da ba wannan ba Nabila, shawarar da zan baki ki nutso ki dinga kashe gayu da biyayya tunda kin samu miji na kirki kirki. Mazan yanzu sai da ɗaukan wanka da biyayya. Nabila ta ce, ke Maryam, ni za ki yi wa nasiha? Ai na isa na yi hankali, duniya ta gama yi min karatu, ni yanzu ai sai dai na yi wa wasu nasiha. Ke da kika taso ma cikin gata a hannun yayanki, gashi kina zuwa kwaleji har kin gama NCE ɗinki, ko ganinki don kina soya awara siyarwa shine kika gama sanin duniya. Baki buɗe Maryam ta ce, Nabila har yau kina nan baki jin shawara, daga baki shawara sai masifa. Ai ni ba a faɗa min na ji, ki bari duniya ta mun karatunta. Ke da ko auren ma baki yi ba ne me kika sani? Maryam ta ce, to ke da kika yi uban me kika sani har kwanakin nawa da auren, amma dai kin san igiya uku tana kaina, ko zaren ɗinkin keke babu a kan keke kuma. Ni kuwa murtukekiyar igiyoyi ne a kaina har uku, kafin a tsinke ɗaya sai an kai ruwa rana. Dariya Maryam ta ce, to shikenan, idan za ki kwashi girkin amarya ki zage ki kwasa yarinya, cewar Nabila. Maryam ta zauna tana cin girki mai daɗi. Nabila ta ce, maza a ci, an ɗan daɗe ba a haɗu ba, ya kika ji girkin amarya? Yanda ango ya ji zaƙin amarya haka girkin amarya yake da zaƙi. Maryam ta zuƙi lemon kwakwa ta ce, gaskiya ne mutuniyata, kin iya girki duk gantalinki, a ina kika koyi girki haka? A yawan aikace-aikace na gidan masu kuɗi kin sani da basira, ba irin ki bace da awara kawai kika iya. Ni koyar girki na yi a gidan masu kuɗi, kin san ina zuwa mu haɗu da masu aiki, ni a nan na iya. Maryam ta ce, ai na san nan, amma a gidanku ana fama da garau-garau, ina za ki iya na zamani. Shi ya sa ni ma fa tasowa a gidan talauci ya jawo min ban iya girkin kirki ba, sai uban haddar awara. A soya awara har masters ce da ni, sai tuwo, shinkafa da wake, shinkafa da miya jalof. Ke jalof ɗin ma irin ta 'yan prison wannan kam na iya ta. Difloma ce da ni a kansu saboda talauci. Dariya Nabila ta ce, Maryam kin yi asara, to mijin naki nufinki awara zai dinga ci kullum. Maryam ta ce, don ubansa idan ya aure ni dole ya dinga karin safe da ita wata rana, ko uban wa na aura dole ya tabbatar da na iya awara nau'i nau'i. Nabila ta ce, to ki dage ki dinga koyar na zamani kafin Allah ya kawo miki mijin aure. Zana zuwa wata rana ki dinga koya min, Maryam ta furta tana ɓoye dariyarta don ta san Nabila ba za ta bari ta ga mijinta ba. Aiko Nabila ta ce, haka kawai ki zo girɗiɗiya da ke Asad na zagaye ƙofar gida kina giftawa ki ja min masifa. Wallahi ba zan koya miki ba, ki je sai ki siyi littattafan girki, ki sa ribar awara, ki siyi babbar waya kina searching a YouTube. Ga groups ma iri-iri a WhatsApp. Maryam tana dariya ta ce, to ni ma makarantar koyon girki zan shiga kwanan nan, a daina min gori. Shi ya sa fa na zo gidanki ni kaɗai, saboda na san idan muka haɗu sai mun gama ciwa juna mutunci. Nabila tana dariya ta ce, ki zauna Maryam mu kwana mana. Maryam ta ce, rufa min asiri, angon naki fa? Baya nan, tafiya ce ta gaggawa ta taso masa, cewar Nabila.
Ina ya tafi to? Nabila ta ce Switzerland. A fili a ranta kuma ta ce ai ƙaryar tawa ce Switzerland ɗin. Maryam ta ce don Allah da gaske kike yi? Nabila ta ce to da baki gan shi ba. Maryam tana murna ta ce wacce ƙaryar zan yi wa anti, sai na kwana a wannan lafiyayyen gadon naki ko banza na kwashi girki. Ki bari sai dare sai mu kira ta a waya mu ce Asad ya yi tafiya ya bar ni ba lafiya. Sai na roƙe ta kan ta barki ki kwanar min ko haka za a yi a wajena. Haka kuwa dare na yi suka kira anti tare da tsarata har ta amince da Maryam ta kwana ba damuwa. Maryam har da rawa ta san yau kwana za su yi da Nabila suna ciwa junansu mutunci, dama sun saba. Suna ta hira ta arziki da ta tsiya har magariba ta yi suka yi sallah. Sannan Nabila ta sa Nazi'a ta yi wanka, ta fara barin ta ta yi wanka da kanta. Nabila tana shafa mai, Nazi'a ta ce, har yanzu uncle bai dawo ba anti? Nazi'a ta ce zan ci ubanki. Ba na hana ki zancen uncle ba, so kike ki ƙura ƙarya ta dalla. Sa kayan baccinki mu je falo. Abinci zan ɗaura saura ki bacci. Shiryawa Nazi'a ta yi ta bi Nabila suka koma falo. Maryam tuni tana kicin tana jiran Nabila domin fara girki. Shigowar Nabila ke da wuya Maryam ta ce, Nabila wai ina Ladi mai kiɗan ƙwarya? Nabila ta ce uban Ladi, uban Ladin. Ani Allah ya yi min wahala tunda na yi aure menene haɗina da su? Ni ai cinnaka ce baka san na gida ba. Duk mutuncin da muke da mutum ya mun ba daidai ba kin sani ba sauƙi. Maryam tana dariya ta ce ai shi yasa kike burge ni. Suna hira suna shirya girkin su har suka gama a falo suka baje tare da cika cikin su sannan suka yi wanka da shirin bacci. Kayan bacci Nabila, baccin Nabila wanda ba na lefe ba ne. Su Maryam ta sa suka da falo suna kallon Hausa fim. Ɓangaren Asad kuwa kwana ya yi da baƙin ciki masoyiyarsa Isan. Tana soyayyar su ta baya ya shiga yi bai san sanda hawayen son Isan ya zubo masa ba. A fili ya furta na rasa mahaifina na rasa mahaifiyata. Ga Isan burin raina ita ma na rasa ta duk dalilin momin Damilola da yaranta wanda ba shi ma da tabbas ko su ne suna lallai ya zama dole ya gano gaskiya me ke faruwa. Tana waye da Nabila tsaki ya ja ya ce wai yaushe ma na yarda na auri wannan yarinyar ne na cuci kaina. Tana waye da ya halayen Nabila na rashin mutunci a ransa ya ce dole na ɗauko Nabila mu zauna a wannan gidan duk ta yi min maganin 'yan iskan gidan nan idan ta yi min aiki kawai na ba ta kuɗi masu yawa na maida ta gidan iyayenta bana buƙatar rayuwa da wata mace tunda na rasa Isan to babu wata mace da zan so gwara na mutu na huta gaba ɗaya ban ga amfani na ba. Washe gari da yamma Likes Asad ya bi jirgi zuwa Kaduna gidansa inda Nabila take da niyyar tafiya da ita. Inda yake da niyyar tafiya da Nabila domin ta ci uban duk wanda ya masa ba daidai ba a cikin gidansu. Asad yana zaune cikin jirgi fuskarsa a murtuke kawai Isan yake tunawa da abin da suka masa. Nabila ya tuna nan take ya ja tsaki lokacin Maryam ta kwana gidan Nabila inda ta yi shirin tafiya gida saboda ta kwana ta yi ni. Nabila ta haɗa mata turarruka da wata doguwar riga mai kyau mai tsada wanda ita ma kafin aure Asad ya siya mata. Bata taɓa sawa ba ta ba Maryam da wasu kayanta wanda bai fi so uku. Sau uku ta sawa set huɗu ta bata da 3,000 kyauta. Maryam tana murna ta dinga godiya ta ce Nabila amma dai ba na lefanki ba ne ko? Dariyar wasa Nabila ta watsa mata da rara tare da furta ba izinin mijina zan kwashi kayan lefe na baki bayan shi ya siya min dan na yi masa kwalliya masu miji manya cewar Maryam. Mu je ki raka ni na shiga Nafif. Mayafi Nabila ta yafa har bakin titi ta raka Maryam ta shiga Nafif sannan ta koma gida. Naziya tana compound tana wasa sai ga ta ta shigo da gudu Tana cewa, "Anti, ga Uncle Asad ya dawo. Wallahi yanzu Mu'azzam ya kawo shi a motarsa. Har ya sauke shi ya juya da motar, yanzu za ki ga ya shigo." Cike da farin ciki mara misaltuwa Nabila ta ce, "Da gaske ke yi?" "Wallahi da gaske anti, alhamdulillah," Nabila ta furta kafin ta rufe baki ta ji an danna doorbell. Nabila ta ce, "Nazi'a, maza haura sama ki ɗauko min waya." Da saurin wayo Nabila ta yi wa Nazi'a, ita kuwa ta yi sama da gudu, sannan Nabila ta buɗe ƙofa. Wani uban runguma ta yi wa Asad tare da ƙanƙame shi tana shaƙar ƙamshinsa, shi ma ya ji nata. Wani yanayi ya ziyarce shi, da sauri ya janye jikinsa tare da haɗe yana binta da wani kallon ƙasƙanci. Jikin Nabila ne sanyi matuƙa, sai ta ga kamar ba Asad ɗin da ta sani ba. Fuska babu ƙwayar rahama. Daurewa ta yi ta ce, "Sannu da zuwa." Ko kula ta bai yi ba, ya ajiye akwatin nan ya wuce zuwa sama. Ita ce ta ja akwatin ta bi shi sama cike da al'ajabi, ina ya samo akwati kuma? Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake ce muku bisalam.